Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Imara wallafar Nana Mira. Motar na gama fakin, Imara ta fito ɗaya bayan ɗaya take bin mutane da ke tsaye a ƙofar gidan da kallo. Dan turo baki ta yi ta riƙe gefen rigar Umma, kasancewar ba ta son taron mutane. Hannunta Umma ta riƙe suka shiga cikin gida. Cak Imara ta tsaya duk da jan hannunta da Umma ke yi, abin da idanunta suka hango mata shine ya hana ta yin gaba. Zare hannunta ta yi daga jikin Umma, ta shiga takawa a hankali, idanunta kamar za su faɗo, jikinta na rawa, ta ƙarasa inda ta hangi Suhaila tsugunne, tana zuwa ta dafa ta, bakinta yana rawa ta ce, "Mommy, me ya faru? Wane ne ya mutu? Ina daɗi na?" Wani sabon kuka ne ya ƙwace wa Suhaila, ta yi saurin kifa kanta ta shiga rera shi gwanin ban tausayi. Tsugunnawa Imara ta yi, hannunta na rawa, ta riƙe gefen likafanin, rintse idanunta ta yi sannan ta yaye fuskar. Wata iriyar ƙara ta saki tana yin baya, da sauri Umma ta ƙaraso ta rungume ta. Ɓuya ta yi a jikin Umma, bakinta na rawa amma ta kasa furta komai sai girgiza kanta da take yi. Kowa na wajen sai da Imara ta bashi tausayi, dan gaba ɗaya ta fice a hayyacinta har aka fitar da Mubarak bata sani ba. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta wanda suka yi mata nauyi, surutu ta ji sama-sama a ɗakin, ta tashi zaune tana bin 'yan tsirarin da ke ɗakin da kallo. Umma ce ta ƙaraso inda take zaune a gefen kujerar tana kallon ta tace, "Kin tashi Imara?" Jinjina mata kai ta yi sai kuma ta tashi tsaye kamar wacce aka tsikara ta ce, "Wajen daɗi zan je." Idanun Umma ne ya kawo ruwa, cikin sanyin murya ta ce, "Ba yanzu ba Imara, daɗi baya nan, dawo ki zauna." Makale ka faɗa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni Allah wajensa zan je, abu zan faɗa masa fa, wani mafarki na fa Umma." Kamo hannunta ta yi ta ce, "Mafarki ƙarya ne Imara, daɗi baya nan, ba sai kin faɗa masa ba, ki yi addu'a kawai." Kallanta Imara ta yi da daradaran idanuwanta, sauran sun koyar da kai Umma ta yi saboda hawayen da ke zuba a fuskarta. Shiru Imara ta yi kamar mai tunanin wani abu, sai kuma ta tashi ta fice da gudu daga ɗakin. Tashi Umma ta yi ta bita da sauri, gudun kar ta yi wani wajen, sai dai ganin ta nufi hanyar cikin gida ya sa ta tsaya a wajen har sannan kuma bata daina kuka ba. "Dadi, daɗi!" Da idanu mutanen ɗakin ke binta. Suhaila ta taso tana kallon ta ce, "Wa kike nema Imara?" Cikin saurin baki ta ce, "Mommy, daɗi nake nema, zan faɗa masa wani abu." Fashewa Suhaila ta yi da kuka ta kama hannun Imara tana girgiza mata kai. Mommy ce ta ƙaraso wajen fuskar ta a haɗe kamar bata taɓa dariya ba ta ce, "Ke lafiya? Me ya faru kike kuka kuma?" Kasa magana Suhaila ta yi, sai hannun Imara da ta kama. Saurin fuske hannun Momi ta yi ta hankaɗa Imara, kasancewar jikinta babu wani ƙwari yasa ta faɗa a ƙasa. Yarfe hannu Imara ta shiga yi, hawaye na zubowa akan siririyar fuskarta. Baki buɗe Suhaila ke kallonta cikin shashshekar kuka ta ce, "Momi, menene haka kuma? Tambaya ta ma kike menene haka? To ban sani ba, nace miki ban sani ba." Ta mai da idanuwanta kan Imara wacce ke kallonta ta ce, "Abin da ya haɗa ya raba. Mubarak ne ya kawo ki gidan nan, babu yanda ba mu yi ba ya fitar da ke abu ya gagara. Yanzu kuma wanda ya kawo kin baya duniya, saboda haka babu abin da ya haɗa ki da ita. Ke tsintacciya ce wacce ba a san ma su wane ne iyayenki ba. Kin ci albarkacin Mubarak da ya kafe sai ya raine ki, saboda haka yanzu babu shi, baki da wata alaka da gidan nan ko mutanen cikinsa. Ki je can ki nemi iyayenki idan kina da rabon ganin su kenan, idan kuma a duniya aka same ki sai ke ma ki ɗora daga inda suka tsaya." Tunda ta fara magana Imara ke kallanta, duk abubuwan da ta faɗa ta fahimta kuma ta haddace su a kwakwalwarta. Abu ɗaya ne yake mata yawo a rai, daman ba mafarki ta yi ba, da gaske ne daɗin ta mutuwa yayi? Saurin girgiza kai ta yi ta miƙe tsaye da niyyar fita, sai dai wani jiri ya ɗebe ta ta faɗa a ƙasa somammiya. Da gudu Suhaila ta ƙarasa ta ɗago ta jikinta, haka kawai ta tana tausayin yarinyar. Jijjiga ta ta shiga yi amma shiru babu alamun tana numfashi. Shigowa Umma ta yi, Granny na biye da ita, da sauri suka ƙarasa wajen Imara suka karɓe ta. Ƙarasowa Momi ta yi ta janye Suhaila tana mata wani mugun kallo ta ce, "Kar na sake ganin kin taɓa ta, sha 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 kawai, ban san yaushe kika zama haka ba." Kuka ta saki tana riƙe rigar Momi ta ce, "Yarinya ce ƙarama Momi, kar wani ciwon ya same ta, mai ɗawainiya da ita ma kaɗai duniya ne, dan girman Allah ki sassauta mata. Mubarak baya nan, bana jin haushin yarinyar nan ko kaɗan wallahi. Na tabbata zai yi farin ciki idan ya ji na kula da rayuwarta bayan ransa. Kuma ki kula da wa? Hala hauka kike yi, a matsayin ta nawa zaki kula da ita? Yarki ce ko yar mijinki ce ko kuma kanwarki ce? To bari ki ji, ke.
Da yarinyar nan har abada wallahi. Tana kallon su Granny ta nuna su da yatsa ta ce, ku ɗauke ta daga nan, sannan kuma har abada kar na sake ganin ta. Nan gidan ba na Mubarak ba ne, gidan mijina ne ya ba su aro su zauna, kuma yanzu ya mutu. Saboda haka dole ta bar cikin gidan nan tunda ba 'yarsa bace, ba ta da gadon sa. Ke koma tana da shi wallahi ba za a bata ba, balle ma tsintacciya ce mara asali da tushe. Shi ma Mubarak ɗin dan Suhaila ta matsa sai ta aure shi ne, amma kwata-kwata ni bai yi min ba, kuma shi ma ba shi da wasu dangi wanda zai nuna ya ce nasa ne. Wa ma ya sani ko cikin abokanansa wani ya kashe shi. Don haka ku tattara yanzu ba sai an jima ba, ku bar min gidan nan. Allah ya raka taki gona. Banda kuka babu abin da suke yi, domin babu kalar cin mutuncin da momi bata yi musu ba. Ba ma su kaɗai ba, har ma da Mubarak ɗin. Tana yi ‘yan uwanta na taya ta. Girgiza kai Granny ta yi tana kallon ta tace, babu komai Hajiya. Rikon ma da yayi mata Allah ya saka da alkhairi. Daman ba dolensa bace, amma zan so ki bari a yi sadakar uku sai mu tafi da ita. Ko babu komai na san akwai ƙawayenta wanda za su zo su yi mata ta'aziyya, idan ba ta nan kuma ba za su samu damar ganin ta ba. Ki yi mana wannan alfarmar. Tsaki momi ta yi cike da masifa take faɗin, ke ɗin banza, wallahi a yau kuma a yanzu sai kun tafi daga cikin gidan nan. Ku ba danginsa ba ne, kai ko ku danginsa ne ma zan iya korar ku tun da ba gidansa ba ne. Saboda haka yanzu ku ɗauke ta ku bar cikin gidan nan tun kafin na sa a naɗa muku duka sannan kuma a kore ku. Murmushin takaici kawai Granny ta yi ta ƙarasa inda Umma ke tsugunne da Imara, ta yi mata alama da ta tashi. Tashi Umma ta yi ta goya Imara a bayanta suka yi waje. Da sauri Suhaila ta biyo su, Momi ta yi saurin riƙe ta tana hararta. Cikin kuka ta ce, wannan ba daidai ba ne Momi, dan girman Allah ki bari na je inda suke, ki bari ko namban wayar su ne na karɓa. Idan ta tafi babu yiwuwar na sake ganin ta har ƙarshen rayuwata. To sai me idan baki sake ganin ta ba? Nace sai me eh? Ai dama ba dolen ki bace ita, ba ku da wata alaka wacce zaki ci dole sai kin sake ganin ta a rayuwarki. Wallahi ba zan bari ku sake haɗuwa ba Suhaila, kin ma ji na rantse miki. Zubewa a ƙasa ta yi ta fashe da wani raunataccen kuka. Mubarak ya tafi ya bar baya da ƙura, ya rabu da su a lokacin da suke tsananin buƙatarsa. Ya fara aiki da ƙare shi sai dai Allah, gashi kuma ya tafi ya bar su da marayu. A ƙofar gidan suka tsaya, Umma ta kalle ta cikin kuka ta ce, yanzu mu kai ta asibiti, daga nan sai ku wuce gida. Zan nemo bayanai wanda zai ɗebo kayanta. Kasa magana Granny ta yi sai kuka take kamar ƙaramar yarinya. Tausayin rayuwar Imara take yi, duk wanda ta riƙe shi a matsayin majingina sai ya rabu da ita. Mutuwa na yi mata yankan ƙauna, ta game da jarabobin rayuwa, tana da ƙananan shekaru. Allah ne kaɗai ya san abin da ya shirya wa rayuwarta. Tana wannan tunanin ya ƙaraso gabansu da mamaki ya ce, Umma, ina kuma za ku je daga kai shi kabari? Cikin sanyin murya ta ce, Bashir, asibiti za mu kai Imara, ta suma ne, ko za ka taimaka ka kai su a motarka? Ni zan samu ɗan dako ne. Ɗan dako kuma? Ya maimaita yana kallonta. Miƙa masa Imara ta yi ba tare ta sake cewa wani abu ba, ya karɓe ta ya saka ta a mota. Granny ta shiga sannan suka bar ƙofar gidan. Wani private hospital ya kai su a Dutse. Bayan likitoci sun duba ta suka tabbatar da ta kamu da ciwon zuciya, sai dai bai yi ƙarfi sosai ba. Iyaka tashin hankali Granny ta shige shi, ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Tausayin yarinyar ya cika mata zuciya. A daddafe suka yi kwanaki 3 kafin ta dawo hayyacinta, sai dai har sannan bata ce wa kowa komai ba, sai dai kallo da idanu. A haka aka sallame su kai tsaye kuma da ƙayyawa suka wuce. Bayan sati ɗaya, misalin ƙarfe 10:29 na safiya, fitowa ta yi daga ɗakin, hannunta riƙe da tsintsiyar laushi da alama shara ta yi. Kalanta Granny ta yi ta saki baki ganin yadda ta zuba wa abincin idanu. Ajiye tsintsiyar hannunta ta yi ta ƙarasa gabanta tana kallonta ta ce, Imara, me yasa biki ci abincin ba? Shirin da ta ji ta yi mata yasa ta taɓa ta. A firgice ta kalle ta. Girgiza kai Granny ta yi ta ce, ba na hana ki tunani ba, so kike sai wani ciwon ya same ki wanda zai dame mu? Kallonta Imara ta yi da idanu wanda suka faɗa gaba ɗaya ta rame ta zama shiru-shiru kamar ba ita ba. Cikin sanyin murya ta ce, Granny, da gaske daɗi na ya rasu? Ya ce min zai dawo, shine ya tafi ya bar ni. Granny, ina iyayena? Me yasa momi ta ce min tsintacciya? Me nai ne Granny? Wani tari ne ya tarnike ta, da sauri Granny ta miƙo mata ruwa. Girgiza kanta ta yi tana ci gaba da taron. Kalanta Granny ta yi gwanin ban tausayi ta ce, da gaske daɗin ki ya mutu Imara, amma ki sani hakan ba wai yana nufin dan kin yi wani abu ba ne. Kowa da tasa kaddarar, kuma yanda Allah ya hukunta maka haka zaka rayu. Allah ya yi ba za ki tashi da iyayenki ba, shi yasa ya ɗauke su tun kina ƙarama. Kada ki yi fushi, ki ci gaba da addu'a, kin ji wata rana sai labari. Rayuwarki za ta zama abar sha'awa ga kowa insha Allahu Imara. Kwanciya ta yi akan cinyar Granny ta shiga sauƙi ajiyar zuciya a jere a jere. Shafa kanta Granny ta shiga yi, zuciyar ta fal tunanin mafita. A haka har ta fara jin saukar numfashinta, alamun bacci ya ɗauke ta. Yara mata kwanciyar ta yi, kasancewar lokacin ana zafi yasa bata shigar da ita ɗaki ba. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin ta tashi ta koma ciki don ƙarasa aikin da take yi. Tana tashi Imara ta Ta buɗe idanunta kamar wacce aka tsikara, haka ta miƙe tsaye, duk da jikinta babu ƙwari, ta fice daga gidan. Tafiya kawai take yi, ba ta ko kallon gabanta, burinta ɗaya ta ƙarasa inda ta yi niyyar zuwa. Babu kowa a wajen kogin sai mutum ɗaya da ta hanga daga can gefen kogin. Ajiyar zuciya ta sauke, ta yi saurin ƙarasawa inda yake. Zama ta yi a gefensa tana kallon kogin kamar yadda yake shi ma. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ta juyo ta kalle shi. Kamar kullum, yau ma fuskarsa a rufe take. Numfasawa ta yi ta ce, "Dodo." Ko kallon ta bai yi ba dan babu alamar ma ya ji abin da ta ce. Haɗe fuska ta yi tana kallon ta ce, "Ba za ka kula ni ba? Baka san an yi min mutuwa ba? Daɗi na ya mutu ya bar ni, ya tafi, sai ni ni kaɗai, ba ni da kowa yanzu. Umma ma ta tafi ta bar ni. Kuka nake so na yi, ni so nake na yi kuka, ƙirji na zafi yake min. Dodo, ka taimake ni kaji." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da wani rauntaccen kuka. Kallon ta yayi, sai kuma ya ɗora kanta bisa cinyarsa yana shafa gashin kanta ya ce, "Ki yi kuka kin ji? Ki yi kuka sosai, Imara." Tamkar yana ziga ta haka ta sake rushewa da wani kukan, bai yi yunƙurin hana ta ba kuma. Ta ɗauki tsawon lokaci tana kuka kafin a hankali ta fara sauke ajiyar zuciya. Shirin da ya ji ya sa ya ɗago idanunsa ya zuba mata. Yarinya ce ƙarama, amma gaba ɗaya damuwa ta gama wanzuwa akan fuskarta. Ko ba a faɗa maka ba, da ka ganta zaka gane tana cikin jarrabawa. Hannunsa ya sanya ya goge mata hawayen fuskarta. Limshe idanunta ta yi, wasu hawayen suka samu damar saukowa a gefen fuskar tata. Shiru ta yi tana shashshekar kuka a hankali har bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke shi ma, sannan ya gyara mata kwanciyarta a jikinsa. Ya ci gaba da kallon kogin da yake. Fitowa Granny ta yi, hannunta riƙe da tsintsiyar, tana cewa, "Amma dai kin cinye abincin ko, Imara? Dan akwai maganin da zan baki." Shiru ta ji, hakan yasa ta ce, "Ka ji min yarinya, ina miki magana kin yi min shiru." Juyowa ta yi ta ga wayan babu Imara, babu alamar ta a wajen. Yarda tsintsiyar hannunta ta yi, ta dafe ƙirji tana salati ta ce, "Subhanallah, ina yarinyar nan ta shige kuma ni Asiya? Imara, Imara." Jin shiru yasa ta leƙa ban ɗakin, sai dai babu alamar ma wani ya shiga ban ɗakin. Jikin Granny na rawa ta ciri hijabi a igiya ta yi waje. Makota ta shiga tana neman Imara, amma babu wanda ya ganta. Yawo kwararo kwararo, babu inda Granny bata je ba, amma bata sami Imara ba. Zuwa sannan gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, fargaba da tashin hankali ya ziyarce ta. Tunanin inda marainiyar yarinya ta shige. Har bayan awa ɗaya bata samo Imara ba, hakan yasa ta dawo gida. Makota suka shigo suna yi mata jaje. Ita kuwa a hankali ta shiga buɗe idanuwanta, saurin tashi zaune ta yi tana kallon sa, ta ga ba ma ita yake kallo ba. Turo baki ta yi cike da shagwaba ta ce, "Dodo, zan ci abinci." Waro idanunsa ya ce, "Wane ne ya ce miki suna na Dodo?" Washe baki ta ce, "La, dama kana magana." Girgiza kansa yayi, bai ce mata komai ba. Ya tashi tsaye, tashi ita ma ta yi, ya kalle ta kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Idan baki zauna ba, ina zan kawo miki abincin?" Makale ka faɗa ta ce, "Ai bin ka zan yi, raka ka zan yi." Girgiza kansa yayi ya juya, ta yi saurin riƙe gefen rigarsa tana murmushi. A bakin wata mota baka ya tsaya, ta kalle shi, sai kuma ta kalli motar. Buɗe motar yayi ya ɗauko mata wata leda ya miƙa mata. Langwabar da kanta ta yi ta ce, "Ayya, ni ka barin na zauna a nan." Ta nuna cikin motar. Bai kalle ta ba, ya buɗe backseat ta shiga tana murmushi. Gaba ya shiga ya zauna, ya kunna karatun Alƙur'ani a motar. Buɗe ledar ta yi, ta ga takeaway na fried rice wacce ta ji wadatattun kayan haɗi, sai kaza a kanta. Ɗaya takeaway ɗin kuma soyayyen dankalin Turawa ne, sai aka yi garnishing da soyayyen kwai a kai. Limshe idanunta ta yi, ta buɗe fried rice ɗin ta shiga ci tana limshe ido. Alamar abincin ya mata daɗi. Sai ta cinye ta, sannan ta ɗauki ruwa ta sha, ta mayar da ledar ta ajiye, ta yi gyatsa tana kallon sa ta ce, "Na gama." Jinjina kansa yayi, sannan ya juyo ya kalle ta kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Tafi gida, kara zo ana neman ki." Turo baki ta yi ta ce, "Ni ka tafi da ni, nan babu daɗi, bana zuwa makaranta. Ni so nake na koma makaranta, ka kai ni kaji." Waro idanunsa yayi a hankali ya ce, "To ai ni ba ni da kuɗin kai ki makaranta." Kallonsa ta yi ta ce, "Kai, wallahi kana da shi, gashi har mota ka siya." Murmushi yayi wanda bata sani ba ya ce, "Wane ne ya ce miki mota ta ce? Ta uban gidana ce, ni driver ne kawai." Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "To ka ara min kuɗin ka kai ni makarantar, idan na samu zan biya ka." Girgiza kansa yana jinjina hauka irin na yarinyar ya ce, "Wane ne zai baki aron?" Murmushi dai ta ce, "Mai gidan naka mana, ka ce ya ara maka, ni makaranta nake so, kuma a Dutse nake son makarantar, bana so a nan garin." Murmushi yayi ya ce, "Ke da za a ara wa kuɗi, ke ce kike kafa sharaɗin makarantar da zaki je?" Turo baki ta ya kalle ta ta madubi, ya girgiza kansa kawai. Shirin da ta ji yayi yasa ta kalle shi ta ce, "Zaka ara min ɗin?" "Zan duba na gani," ya bata amsa a taƙaice. Tabe baki ta yi ta fashe da kuka, ya juyo ya zuba mata idanu, ganin yadda take kuka babu dalili. Ganin yadda yake kallon ta yasa ta yi shiru, ta rufe fuskarta da hannayenta tana leƙensa. Murmushi ya ce, "Rigimammiya kawai." Kifa fuskarta ta yi a cinyarta ta ki ɗagowa, ya sanya hannunsa ya ɗago fuskarta yana murmushi ya ce, "Ke ma dai kin ji kunya, ki je gida kar Granny.
Ta neme ki. Zaka saka ni a makarantar? Gyaɗa mata kai yayi, ta yi murmushi har sai da beauty point ɗinta ya loma ta ce, "Thank you, dodona." Limshe idanunsa kawai yayi, bai ce mata komai ba. Ta ɗauki ledar takeaway ɗinta ta sauka daga motar. Sai da ya daina hango ta sannan yayi wa motar key ya bar ƙauyen. A can gida kuwa taɓe baki Baba Hansatu ta yi ta ce, "Wannan yarinyar akwai fitinanniya, ko ina ta baɗaɗa kuma oho." Kallanta kawai Granny ta yi, ta ma kasa magana. Shigowa Imara ta yi, sai dai ganin mutane a tsakar gidan yasa ta ja ta tsaya ba tare ta ce komai ba. Tashi Baba Hansatu ta yi za ta tafi, suka yi ido huɗu da Imara. Tafa hannu ta shiga yi tana kallon ta ce, "To ga ja'irar yarinyar nan ta dawo." Da sauri Granny ta miƙe tsaye, wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta hango Imara. Da sauri ta ƙaraso gabanta ta riƙe ta cikin sanyin murya ta ce, "Imara, ina kika je? Me yasa kika fita baki faɗa min ba? Me yasa?" Kallanta kawai Imara ta yi bata ce komai ba. Baba Yabi ta ce, "Ta yi wa mutane shiru kamar wata gunki, yarinya mai kama da fatalwa kawai." Kallanta Imara ta yi sai kuma ta fashe da kuka ta shige ɗaki da gudu. Taɓe baki Baba Hansatu ta yi ta ce, "Lallai ma, to wallahi wannan yarinyar ki bincike ta. Jifa har da wata leda ta 'yan gayu a hannunta, yanda take kamar balarabiyar nan babu wuyar an janye ta, saboda haka ki sanya idanu sosai a kanta." Ta fice daga gidan. Bin bayanta suka yi, Granny ta bi su da kallo. Numfasawa ta yi sannan ta shige ɗakin tana kiran sunan Imara. Zaune ta same ta a gefen katifa tana kuka a hankali. Zama ta yi kusa da ita, ta jawo ta jikinta ta rungume ta tana shafa bayanta ta ce, "Don Allah Imara, kar ki sake fita baki faɗa min ba. Hankali na ya tashi sosai. Ki faɗa min ina kika je, wane ne kuma ya baki wannan ledar?" Lamo Imara ta yi a jikin Granny kasancewar ta mai son jiki. Dan yatsanta ta sanya a baki tana tsotsa cikin shashshekar kuka ta ce, "Ni yawo na na tafi kuma wajen dodo na je, shine ya bani abinci kuma ya ce zai ara min kuɗi ya saka ni a makaranta." Kallanta Granny ta yi ta ce, "Har yanzu kina ganin dodon? Imara, kar fa ki je, aljani ne ba mutum ba." Saurin dagowa zaune ta yi tana kallon ta ce, "Mutum ne wallahi, kuma yana da mutunci, muryarsa mai daɗi, kuma fari ne shi ma kamar ni, ba aljani ba ne. Ya ce min shi dodo ne, ba a ganin fuskarsa." Murmushi Granny ta yi ta ce, "Ke kam daɗi na da ke shirme, to Allah dai ya kyauta." Cikin lokaci kankani Imara ta saba da dodonta, kusan kullum sai ta haɗu da shi, har Granny sai ta san shi, haka kawai kuma ta ji ta aminta da shi. Hidima sosai yake yi musu, duk wani abun buƙata yana yi musu tun kafin ma su tambaye shi. Cunkoson da ya hanga ya sanya ya tsayar da motar, dan gaba ɗaya sun cika wajen, babu ta inda zai samu ya shige. Dan siririn tsaki ya ja sannan ya kashe motar ya sako. Ratsawa ya ta gefen su zai shige, ya hange ta tana masifa kamar bakinta zai yage. Tsayawa yayi yana ganin ikon Allah, ganin yadda yarinya karama kamar ta ta iya tashin hankali. Wata budurwa ce ta kalle ta tace, "Ke mai kama da aljanu, kin ishi mutane, kin san ai sun riga ki kice sai kin ɗiba, ke ba za ki bi layi ba?" Wani banzan kallo Imara ta yi mata tana riƙe ƙugu ta ce, "Wallahi sai na ɗiba, dan wasa zan yi da shi. Ai na ga ƙaramin bokiti ne, kuma kar ki sake ce min aljana, sai dai idan ke ce aljana ba ni ba." Ihu wajen ya ɗauka, yara sai dariya suke yi suna sake tura Imara. Hankaɗe bokitin wajen ta yi ta saka nata, wani yaro ya ture nata bokitin ya taka shi ya fashe. Wata iriyar ƙara ta saki ta faɗa a wajen ta shiga birgima a cikin ƙasa. Baya yaran wajen suka yi suna cewa wai aljanunta sun tashi. Ganin abin nata ba na ƙare ba ne yasa ya ƙaraso wajen. Darewa aka yi ya ƙarasa inda take kwance ya ɗago ta. Kallonsa ta yi sai kuma ta sake faɗuwa ta ci gaba da kukanta. Bai ce komai ba, ya sunkuya ya ɗauke ta kamar jaririya ya bar wajen da ita. Mota ya sanya ta sannan ya yi wa motar key ya bar wajen. A ƙofar gidansu ya yi fakin har sannan kuka take yi. Ya kalle ta fuska babu annuri ya ce, "Ke ki yi min shiru." Tsittare na yin kukan sai ajiyar zuciya ta shiga saukewa tana kallonsa. Sai da ya ga ta yi shiru sannan ya ce, "Me ya kai ki wajen ɗiban ruwa bayan akwai famfo a gida? Ke ba kya son zaman lafiya ko? Duk inda ake tashin hankali sai kin je wajen ko? Allah ya sa na sake ganin ki a wajen sai na yi miki dukan tsiya." Tura baki ta shiga yi tana kallon gefe. Girgiza kansa ya ce, "Sauka ki tafi gida, idan kika shiga ki kira min Granny." A kufule ta ce, "Ba ta nan." Murmushi ya ce, "To sauka ki bani waje, ko ba na ce miki kar ki sake shiga harkata ba?" Kallonsa ta yi da idanunta wanda hawaye ya kwanta ta ce, "Ai ba ni na kula ka ba, ni ma babu ruwana da kai, na daina kula ka har abada." Kafin ya yi magana ta sauka daga motar ta shige gidan da gudu. Fitowa yayi daga motar, daidai nan Granny ta fito daga cikin gidan. Gaisawa suka yi ya ce, "Dama kayan makarantar Imara ne, insha Allah ranar Monday za ta fara zuwa. Akwai driver da zai dinga zuwa yana ɗaukan ta insha Allah." Murmushi Granny ta yi ta ce, "Allah sarki, Ubangiji ya biya ka ɗawainiyar da kake yi mana. Allah ya saka maka da alkhairi ya kula da naka 'ya'yan. Na daɗe ban yi farin ciki irin na yau ba. Na gode sosai kaji." Murmushi yayi ya ce, "Amin Granny, amma babu godiya tsakanina da Imara. Duk wani abu da kika ga na yi mata nauyi ne a kaina na yi mata shi, wanda kuma idan har ban yi ba Allah zai iya tsaida ni akan haka. Imara tamkar 'ya take a wajena, ita ɗin amana ta ce, nauyinta a wuyana ya Rataya. Saboda haka ki daina yi min godiya dan Allah. Murmushi ta yi ta ce, duk da dai ban san alakar ka da ita ba, zan yi shaidar ka a ko'ina. Idan alkawari ka yi wa wani zaka kula da ita, to tabbas ka cika alkawarinka. Idan kuma ita ɗin jininka ce, to ka kasance ɗan uwa na gari. Allah ya albarkaci rayuwarka. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, amin ya rabbi. Idan kika shiga ki ce ta zo. To ta ce masa, sanin ta karɓi kayan ta shiga gidan. Zaune ta hange ta akan tabarma tana shashshekar kuka. Ƙarasawa ta yi ta zauna kan kujerar da take gefen tabarmar tana kallon ta ce, to ɓaure sarkin kuka, ki je ana kiranki. Kallon ta yi tana kuka ta ce, ni ba za ni ba, wallahi ba zan je ba. Na daina kula shi, shi ma ya daina kula ni, babu ruwana da shi. Murmushi Granny ta ce, shikenan, ya zo da abin daɗi, ya ce ki je zai baki chocolate. Ai da sauri ta kalle ta sai kuma ta ce, amma wallahi ba zan masa magana ba, kawai karɓowa zan yi na dawo gida, na daina kula shi fa. Jinjina kai ta yi ta ce, je kito, tashi ki tafi maza. Tashi ta yi ta fice daga gidan. Tsaye ta same shi jikin motarsa yana danna wayar da ke hannunsa. Karasawa ta yi dab da shi, ta miƙa hannunta ɗaya ta ɗauke kanta tana kallon gefen, sai jijjiga ƙafa take yi. Jiyowa ya kalle ta sannan ya kalli hannun nata. Dan murmushi yayi ya ɗauke kansa ya ci gaba da danna wayar. Shirin da Imara ta ji ya sanya ta ɗan juyo tana kallon sa ta gefe. Ganin kamar bai san tana wajen ba ya sa ta juyo gaba ɗaya tana turo baki ta ce, ka bani zan tafi gida. Ta miƙa masa hannu. Wayarsa ya zira aljihu ya juyo yana kallon ta. Kwaɓe baki Imara ta yi tana kallon sa. Hannunsa ya haɗe a ƙirji yana kallon ta ya ce, lafiya? Kamar za ta yi kuka ta ce, chocolate ɗin za ka bani, ni tafiya gida zan yi, ka bani kawai. To waye hana ki tafiya gida? Ya furta yana kafe ta da idanunsa da ke cikin glasses. Wani kwarjini ya yi mata wanda ya hana ta sake faɗan wata kalma. Ta juya za ta koma gida. Taku ɗaya yayi ya kamo hannunta ya dawo da ita gabansa yana kallon ta ya ce, to sarkin rigima. Shiru ta yi masa tana sake haɗe fuskar ta ta mau. Wai ita bata yarda ba, fushi take yi da shi. Murmushi yayi ya ce, shikenan, yi murmushi na baki wani abu. Kallonsa ta yi, hawaye ya zubo a idanta. Hannunsa ya sanya ya share mata hawayen yana cewa, wannan hawayen naki daraja gare su, ki daina bari suna zuba ko da yaushe kin ji. Fadawa jikinsa ta yi ta fashe da kuka. Murmushi yayi kawai ya shiga bubbuga bayanta har sai da ya ga ta yi shiru. Dago kanta ta yi tana kallon sa, bakinta na rawa ta ce, to ba kai bane kace ka daina kula ni, me na yi maka? Kuma ka san bani da kowa, ni daɗi na ya mutu, bani da ƙawaye, ni kaɗai nake zama sai kuma granny. Na daina kula ka nima, babu ruwana da kai. Ta dunkule hannunta tana dukansa. Sake rungume ta yi yana dariya ya ce, shikenan, I'm sorry bebin dodanta, ki yi haƙuri kin ji, yanzu zan dinga kula ke, ba zan sake faɗa da ke ba. Kin san me? Girgiza kanta ta yi har sannan tana ƙirjinsa sai sauke numfashi take a hankali. Murmushi yayi ya ce, Monday zaki fara zuwa school. Wani tsalle ta yi tana barin jikinsa ta tafi ƙofar gidansu ta tsaya ta rufe bakinta tana dariya. Kallonta ya shiga yana murmushi shi ma. Dawa gabansa ta yi ta ce, ina kayana? Ka ara mun kuɗin? Shiru yayi yana kallonta ta langwabar da kai ta ce, kake kallo na haka kuma? To wa zai dinga bani kuɗin makaranta? Ka ga bani da kuɗi. Numfasawa ya ce, ke za ki dinga biya mana. Shiru ta yi sai kuma ta ce, ai ka san bani da kuɗi, duk karanta min kawai, kuma ka siyo min abinci, ni da abinci nake tafiya makaranta. Murmushi yayi ya ce, to duk za a baki kin ji. Daga haka ya buɗe backseat ɗin motar ya ciro wasu ledoji ya miƙa mata. Ta karɓa cikin sanyin murya ta ce, na gode sosai. Hararta ya ce, bar nan. Murmushi ta yi sannan ta juya ta shige cikin gida da sauri. Ajiyar zuciya shi ma ya sauke sannan ya shige motar ya bar unguwar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.